Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin na irin gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu a sassa daban-daban da su Operation Niya da su kuma farautar Damisha, irin yadda suka samu nasarori da dama da kuma wasu masu kula da tsaron cikin gida, irin yadda suka kama masu fataucin miyagun ƙwayoyi da dai sauransu. Ha kuma zalika dai, masu sauraro, muna ɗauke da rahoton irin mummunar aika-aikan da 'yan bindiga suka aiwatar a arewacin ƙasar ta Najeriya a cikin kwanaki kaɗan, inda aka ƙiyasta 'yan bindiga sun kashe mutane akalla sama da mutum 12,000 a arewacin ƙasar ta Najeriya cikin wannan sabuwar shekara da muka shigo. Yasa ne muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin gagarumin nasarori da sojojin Nijar ɗin suka yi da kuma irin ta'asan da 'yan bindiga suke a arewacin ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Aikinmu Usaini Agali ya fassara muna wannan binciken kwakwaf da jami'an tsaro ke yi, ga wannan rahoton.
A dama ga kogin Isa, runduna mai sunan Operation Niya, a cikin tsarin aikinta na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kariyar al'umma da kaddarorinsu, runduna ta kai wani samame a ƙauyen Bawara, inda ta kama kusan lita 300 na essence, wanda tabbat 'yan ta'adda ne yake amfani da wannan isansi, wanda an same shi ne a cikin biduduwa guda biyar, wanda kowane bido na ɗaukar lita 60, da kaki na soja ɗaya, da kuma portcharger guda biyu, da wata na'ura samfarin Motorola, da waɗansu kayayyaki na daban da aka samu. A cikin tsarin aikin gamayyar runduna ta jami'an tsaron ƙasashe na IAS, a cikin aikinsu mai suna Yereko kashi na biyu, da ke ƙarƙashin jagorancin runduna ta jami'an tsaro na ƙasar Nijar, na Mali da na Burkina Faso akan wannan ƙasar tamu, sun samu nasarori da dama akan hanyar Kosa Tondobon. Wata runduna da ke sintiri a wannan yankin ta kama waɗansu 'yan ta'adda guda huɗu da kuma karɓar kayayyaki da dama da suke aikin ta'addanci da su. Kayan sun haɗa da bindigogi guda uku, motuna guda bakwai, da kuma na'ura samfurin Motorola guda biyu, na'ura ta tada nakiya guda 27, da biduduwa guda bakwai na isansi, ledodi guda 40 kowace da kwaitanti a cikinta, da sakuna da dama na haci, da firigo guda biyu, da waya salula tafi da gidanka guda biyu, da na'urar neman jan ƙarhe guda, da kuma kuɗi jika 22 da dala. A yankin Tarataku Kosa Tondo, jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukansu na sintiri a wannan yankin sun samu nasara akan wani gungu na 'yan ta'adda, inda suka kashe 'yan ta'adda da dama, sannan kuma suka karɓi bindigogi fiye da 10, da kuma bindiga zuwa farauta, da kuma karamar bindiga samfurin pistole automatic, da kuma motuna guda 15. Sannan kuma an samu biduduwa da dama na isansi da tano 37 ɗauke da man gazuwal. Sannan kuma an samu manyan-manyan katarfila guda uku wanda ake amfani da su ta ɓarauniyar hanya domin tono da ƙarhen zinari, wanda kuma aka samu da waɗannan katarfila guda uku 'yan asalin ƙasar Sudan ne da ke gudanar da waɗannan ayyukan a ƙasar mu Nijar. Wannan aiki da jami'an tsaro suke nan suna yi ke nuni da cewa tabbat ba su taɓa ƙasa a gwiwa ba domin kawo ƙarshen duk wata malaɓa ko wata maɓuya ta 'yan ta'adda, domin kare al'umma da ƙaddarorinsu, domin kuma tabbatar da cikakken 'yancin wannan ƙasa. A cikin jihar Tilaberi, a cikin tsarin Operation Almahaou, a wannan makon runduna da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da ke gundumar Filinge ta aza hannu akan waɗansu mutane guda biyu, mambobi ne na wani gungu na 'yan ta'adda. A yayin kama waɗannan mutanen an samu bindiga guda biyu samfurin AK set da waɗansu kayayyaki wanda 'yan ta'adda ke amfani da. Jimillar kayan da waɗannan 'yan ta'addan gabaki ɗaya an damƙa su ne ga hukumomi domin doka ta yi aikinta. A cikin jihar Dosso, a cikin tsarin Operation Damisa, biyo bayan aiki da wani sahihin rahoto, runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da aikanta na kariyar al'umma a farkon wannan makon ta aza hannu akan wani shago. A binciken wannan shagon an gano na wani ɗan ta'adda ne da ke gudanar da aikin ta'addanci a yankin Bumba Kotaki. Wannan mutumin da aka kama an same shi da moto ɗaya, wanda da moton ne yake amfanin jigilar duk kayakin da yake aiki da su. Sannan kuma an samu ƙwayoyin haɗiya kusan 15,000 tare da wanda suka haɗa da diazepam, tramadol, farin malam da dai sauransu. A gusun maso gabas, runduna da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kuma tabbatar da zaman lafiya a wannan yankin ta samu mutum 18 wanda an tabbatar da cewa su ne ke kai ma 'yan ta'adda kayayyakin da suke amfani da su na aikata aikin ta'addanci. A tare da su an samu motuna guda biyu sabi gagal da kuma sako takwas na cimaka. Hal ila yau, Wani da ana zargin shi da aikata aikin ta'addanci, shi ma an kama shi ne a yamma ga Sukukutan. Runduna ta jami'an tsaro ke gudanar da aiki a wannan yankin ita ce ta samu labarin sa kuma ta aza mishi hannu, wanda kuma an damƙa shi ne ga runduna ta jami'an tsaro na gendarmerie na Dogon Dutse domin a yi bincike a kansa. Ranar Talata 4 ga watan Mars na shekara ta 2025, biyo bayan samun wani sahihin rahoto na wucewar waɗansu motuna ɗauke da biduduwa na isansi sun ɗauki hanya zuwa Bagaji kusa da Matankari. Runduna ta jami'an tsaro ta daƙile waɗannan motunan wanda suna ɗauke da biduduwa guda takwas na isansi, wanda kuma an damƙa su ne ga jami'an tsaro na gendarmerie ta Dogon Dutse domin su ma a zurfafa bincike a kan. Ya ku yan ƙasa 'yan Nijar, cimma gurinmu ya zama wajibi na mu gama ƙarfi da ƙarfe domin mu yaƙi dukkan wani ɗan ta'adda da kuma kawo ƙarshen dukkan wani maki. Kar mu yi ƙasa a gwiwa, mu kama jami'an tsaro mu goyon baya ta hanyar sanar da su abubuwan da muka gani wanda ba mu yarda da su ba. Can wallahi na nan buɗe ga kowa, ku kira a duk lokacin da kuwa irin wannan abubuwan na ƙalubale. Jami'an tsaro na sojoji ku tuntuɓe su akan lamba 4040. Jami'an tsaro na Gendarmerie National ku tuntuɓe su akan lamba 4000. Jami'an tsaro na Garde Nationale ku tuntuɓe su akan lamba 280. Jami'an tsaro na Police National ku tuntuɓe su akan lamba 83 83.
A sauraro, kamar da yadda kuka saurari irin waɗannan gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar mazajen daga suka samu akan 'yan tada ƙayan baya. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin nasarori da sojojin ƙasar ta Nijar suka samu akan ɓata gari da kuma 'yan tada ƙayan baya waɗanda suka hana ƙasar zama lafiya. Duk da dai wasu suna ganin cewa Nijar tana fama da ta'addanci, amma kuma Najeriya ta ninka ƙasar ta jamhuriyar Nijar fama da ta'addanci. Sai dai wasu kuma suna la'akari da cewa to ai Najeriya ta fi al'ummar Nijar yawa, hakan ne dai yasa 'yan ta'adda suka fi yawa a ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya. Rabaran Matu Hassan Kuka ya ce mutane 12,000 ne dai suka mutu a arewa maso yamma sakamakon hare-haren 'yan bindiga. Al'umma yau da kullum da kuma siyasa saniya da shekaru. Shugaban cocin Katolika da ke jihar Sokoto, Rabaran Matu Hassan Kuka, ya ce mutane 12,000 ne dai suka mutu a arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya. Babban malamin addinin Kirista ya ce 'yan bindiga, 'yan ta'adda da sauran ƙungiyoyin tada ƙayar baya suka kashe mutane a cikin shekaru 10. Matu Kuka ya bayyana cewa kaso 76 na cikin 100 na garkuwa da mutane a arewacin Najeriya sun fi faruwa ne a yankin arewa maso yamma, kamar yadda Daily Trust ta wallafo Gido 24 TV ke karantowa. Shugaban cibiyar Kuka TKC ya yi wannan bayani ne a Abuja yayin taro arewa maso yamma kan mata, zaman lafiya da tsaro karo na biyu. An shirya taron ne ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Global Rights Nigeria tare da haɗin gwiwar cibiyar TKC da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu. Ƙungiyoyi irin su ƙungiyar tallafawa mabukata da jin ra'ayin jama'a ta Isa Wali tare da tallafin UKAID sun taka rawa wajen shirya wannan taro. Rabaran Kuka ya ce an samu fiye da hare-hare 4,500, ciki har da garkuwa da mutane da suka faru a arewa maso yamma. Ya ce fiye da kaso 76 na sacen da aka yi a arewacin Najeriya suna faruwa ne a wannan yanki na arewa maso yamma. Malam addini ya ce yankin ya zama maɓoyar masu aikata miyagun laifuka, yana mai buƙatar haɗin kai don shawo kan matsalar tsaro. Ya jaddada cewa mata suna da rawar da za su taka wajen ƙarfafa zaman lafiya da bunƙasa juriyar al'umma kan abubuwan da ke faruwa. Rabaran Kuka ya yi kira ga jama'a da su haɗa kai su manta da bambancin addini da siyasa wajen tunkarar matsalar tsaro da ke ci gaba da addabar yankunansu. Ya ce ya zama dole mutane su ajiye maganan siyasa kuma kazalika ajiye maganan addini ko ƙabilanci a fuskanci wannan matsalar tsaro na 'yan tada ƙayan bayan. A nata ɓangaren, daraktan Global Rights Abiodun Beyu ta ce matsalar tsaro a yankin arewa maso yamma na ƙara tsananta ne cikin sama da shekaru 10. Abiodun ta ce an shirya taron ne domin tattauna matsalar tsaro da kuma ba da himma wajen samar da zaman lafiya a yankin arewa maso yamma. Ta jaddada cewa zaman lafiya yana buƙatar haɗin gwiwar shugabannin al'umma, jami'an tsaro, matasa, mata da kowane ɗan ƙasa. Daraktan Partner West Africa a Najeriya P1 Najeriya, Kemi Okenyodo, ta ce mata suna da muhimman rawa a ƙoƙarin magance rikice-rikicen da ke faruwa. Ta ce an saka mata a shirin zaman lafiya don daidaito da kuma zama hanya ta magance rikice-rikicen da tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Taron ya buƙaci haɗin gwiwar ƙungiyoyin shugabanni da al'umma don magance rashin tsaro da dawo da martabar yankin arewa maso yamma.
A kuma zalika daidai a cikin ƙasar ta Najeriya, idan muka leƙa babban birnin ƙasar ta Najeriya wato Abuja, inda shugaban ƙasa ke zama da kuma wasu manyan kusoshin gwamnatin ƙasar, amma dai bata tsira ba, 'yan bindiga sun fara kusa kai hawan nan yankuna suna gudanar da mummunar ta'asa. 'Yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun kashe tsohon shugaban hukumar kula da shige da fice ta Najeriya wato NIS, David Shikfu Parradang. Ana zargin cewa 'yan bindigan sun kashe David Shikfu Parradang ne a babban birnin tarayyar Abuja. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, Zagazola Makama ne ya bayyana kan a shafin sa na Twitter. A cewar wasu majiyoyi, an sace Parradang ne a yankin Area 1 na birnin Abuja da safiyar ranar Talata 4 ga watan Maris na shekara ta 2025. 'Yan bindigan sun bi sawun Parradang daga banki inda ya ciro kuɗi, sannan daga bisani suka karɓi kuɗin daga hannunsa kafin su kashe shi. Wannan lamari ya haifar da sabuwar damuwa game da tsaro a babban birnin tarayyar Abuja, musamman game da ƙaruwar sace mutane. Parradang, wanda ya yi aiki a NIS na tsawon shekaru fiye da 30, ya riƙe mukamai daban-daban a faɗin ƙasar nan na Najeriya, ciki har da na shugaban hukumar. Ya yi aiki a jihohin Kano, Lagos, Kwara, Enugu da kuma babban birnin tarayyar Abuja. Haka kuma ya halarci kwasa-kwasai da dama a cikin Najeriya da ma ƙasashen waje. Domin yaba wa aikin da ya yi a hukumar, an ba shi lambar yabo ta ƙasa Officer of the Order of the Federal Republic wato OFR. Rahotanni na nuna cewa hukumomin tsaro sun fara bincike kan yanayin da aka sace shi da kashe shi, inda suke ƙoƙarin cafke waɗanda suka aikata wannan ɗanyen laifin. Hukumar shige da fice ta Najeriya ta ba da tabbatar da aukuwar lamarin, amma wani jami'in harkokin hukumar da ke Abuja ya ce gaskiya ne. Rahoton gaskiya ne, amma dole ne mu jira hukumar shige da fice ta fitar da nata sanarwar a hukumance. Yan bindiga dai har yanzu dai suna ci gaba ne da ƙara cin karnukansu babu babbaka. Haka zalika dai a yankin can jihar Kebbi, inda a nan ma dai 'yan bindigan